Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya mana ijaba akan dukkanin al'amuran da muka tasa gaba na alkhairi, ya kuma tabbatar mana da alkhairinsa. To a wannan YouTube channel, kamar yadda muka saba bayani, guri ne da yake fito da asrar, fa'idoji masu girman gaske, masu kuma matuƙar muhimmancin gaske, wanda insha Allahu rabbi sukan ɗauka daga kan fannin da ya shafi tsirrai, itatuwa, ganyayyaki da kuma ainihin furanni da saiwoyi da kauciccika. Duka mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da waɗannan ɓangarori. Haka ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi wato surorin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da dai dukkanin fannonin da ya shafi ma iya cewa Alƙur'ani, wasu fa'idoji da mukan yi ƙoƙarin yin bayani a cikinsu. Sannan baya ga nan kuma akwai fannin da ya shafi wato sunayen Allah, kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Akwai sunayen Allah ɗari ba ɗaya da dai duka asma'illahi husna da dai wasu sunaye waɗanda ismullahi al'azam ne aka roƙi Allah da su. Duka mukan yi ƙoƙarin fitar da wasu asma'i, ma'ana sunaye, mai bayani game da wasu fa'idoji da suka ainihin ƙunsa. Sannan baya ga nan mukan yi ƙoƙarin kallon ilimin falaki, wato ilimin tafiyar rana da wata, ilimin hisabi kenan, astronomy. Baya ga nan mukan kalli kuma ilimin tanjim, astrology kenan, wanda ɗan juma ne da ɗan jumai tsakanin shi da ilimin falaki, ma'ana tare suke. Sai dai wasu 'yan bambance-bambance kawai da ake samu, wanda yake tafiya da burujai, ma'ana zodiac, burujai da muke da su guda 12. In ka ɗauka tun daga kan Himlu, Thauru, Jauza'u, Surdanu, Usulu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Sannan baya ga nan akwai irin su mansions, munzuloli kenan guda 28, wanda Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta araka urjuna al-qadim wa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. To duka dai baya ga burujai, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, irin su sama'i zatul buruj. To duk mukan ne yi ƙoƙarin fito da abubuwa daban-daban da suke da alaka da rana da wata da sauran planet, duniyoyi, aljawar al-kunnas, irin su Mars, Jupiter, Murika, Zahara, Venus, irin su Mercury, Udarda, da irin su Saturn, Zuhal da dai sauransu duka. Sannan mukan kalli ilimin ramli, ilimin bincike na ƙasa da wasu fannoni da ya shafi fannin abin da ya shafi mafarki. Cikin yardar Allah duk mukan yi ƙoƙarin yin bayani domin al'umma a ƙaru gaba ɗaya. Muna godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke tare da mu kuma suke nuna mana jin daɗi da godiya da addu'a da fatan alkhairi, musamman masu subscribing da masu liking da masu comment da masu sharing da ma masu turo mana sako ta shafin mu na WhatsApp da Telegram. Duka muna godiya sosai, kuma muna ƙara tabbatar da cewar insha Allahu rabi za mu ci gaba da fito da wasu asrar masu girman gaske waɗanda suke da matuƙar tasiri a rayuwa akan ɓangarori daban-daban na buƙatu, wanda insha Allahu rabi in aka jaraba za a samu natija. Don haka ne ma ga masu sha'awar kasancewa da bibiya game da abubuwa da muke badawa, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muka saba yin bayani game da abin da ya shafi WhatsApp da kuma Telegram, da ita muke amfani. To masha Allah, alhamdulillah, yau za mu yi bayani ne game da wasu fa'idoji waɗanda ba su wuce biyu ba zuwa uku Ko ƙasa da uku ko sama da ɗaya zuwa biyu da dai sauransu. Duk abin da Allah ya kaddara za mu iya bayani game da abin da ya shafi waɗannan asrar masu matuƙar ƙarfin gaske kuma mujarrabai. Da farko, musamman domin samun abin da ya shafi ciniki a wurin sana'a ko kuma gurin aiki, ma'ana samun ɗaukaka da farin jini da ci gaba da kuma samun abokanan arziki, jama'a ta arziki da sauransu. To wannan sirri ne mai girman gaske. Ana samun wato muski na gari. Akwai muski na ruwa, akwai na gari. Sannan shi kanshi muskin launi biyu yake da shi, akwai ja, akwai fari. To shi akwai kuma garinsa wanda ba ruwa ba ne, ma'ana bayi da maiƙo, akwai garinsa. To sai an aka je wajen masu sai da irin yan koli ko masu sai da irin su habbatu sauda da dai sauransu, ana samun in aka ce musu muski amma na gari, to akan same shi. To baya ga nan kuma sai a samu sassaƙen danya. Danya kuma wata itaciya ce da ake samun ta a daji. Akan same ta musamman a wasu jihohi na arewacin Najeriya ko ma in ce a wasu jihohi na kudanci da dai sauransu. Ya danganci ƙasar ku da inda irin itatuwan da kuke da su. Amma masu saida kaman itatuwa na magunguna na gargajiya, to in aka gaya musu danya ba za su kasa sanin ta ba. To akan samu sassaƙin ita wannan danyen. Sannan sai a samu kitson barewa. Barewa dai wanda Bahaushe ke wata karin magana wai barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta ya rarrafe, wanda take a cikin sararin daji, ma'ana a dokar daji kenan. To in aka samu har ila yau masu sai da irin magungunan nan da suka shafi irin su fatu, irin na kura, ko irin su kitse na zaki, ko irin su dai wasu abubuwa dai na namun daji ko wasu abubuwa da sukan abin nan, to akan samu kitse daban-daban irin na maciji ko na kaza ko na kaza, to akan samu kitsen barewa a wajensu. To in aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, ma'ana muski na gari, sai kuma sassaƙen danya, sannan sai kitsen barewa. To sannan sai a rubuta izawaka. Izawakar kafa ɗaya ake rubuta ta. In aka rubuta izawakar, amma duk aya za a rubuta annasu wal malu, ma'ana mutane da dukiya. Ma'ana kana fatan Allah ya baka jama'a amma waɗanda zai zama to wanda zaka samu alkhairi ko arziki a tare da su. Annasu wal malu, mutane da dukiya. Sannan kuma bayan an gama wannan izawakar kafa ɗaya, to sai a zo a rubuta alam na sharaha, amma alam na sharaha ɗin kafa tara ake rubuta ta. Alam na sharaha kafa tara ake rubutawa. Ita ma alam na sharaha duk aya za a rubuta annasu wal malu, annasu wal malu, ma'ana mutane da dukiya. Haka za a yi sai an yi alam na sharaha ɗin kafa tara. Bayan an yi alam na sharaha kafa tara, sannan sai a rubuta iza ja'a nasrullahi, suratul nasar kenan, kafa 14, adadin sunan Allah Wahabu. Ita iza ja'ar kafa 14 ne za a yi, amma ita ma iza ja'ar duk aya idan aka rubuta aya ɗaya sai an rubuta annasu wal malu, annasu wal malu. To haka za a yi. Bayan an gama iza ja'a kafa 14, sai a rubuta wannan ayar, wa iza ra'aw tijaratan naw lahawan man faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairu minallahi wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin. Aya tana cikin suratul juma'ati, kuma aya ce ta ƙarshen suratul juma'ati. Ma'ana suratul juma'ati ita ce sura ne ta kan izu na biyar in ka ɗauka daga kan nasi kenan. Ma'ana in ka ɗauka daga nasi, tana kan izu na biyar kenan. To wannan ita ce za a rubuta ayar. Ita kuma ayar ana rubuta ta ne kafa 114. Ayar ba ana rubuta ta ne kafa 114, adadin sunan Allah Jami'u. Wa iza ra'aw tijaratan naw lahawan nan faddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairu minallahi wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin. Haka za a rubuta ayar kafa 114. Duk aya ita ma ana rubuta annasu wal malu, annasu wal malu. To bayan an gama gabaki ɗaya wannan rubutun, sai a sami ruwan kwakwa. Ma'ana ruwan kwakwa shine idan an fasa kwakwa akwai wani ruwa da yake cikin wannan kwakwar, sai a ainihin tara wannan ruwan. Idan aka tara sai a wanke da wannan ainihin ruwan kwakwan wannan rubutun da aka yi. Idan na izawaka ɗin nan da kuma alam na sharaha ɗin nan, izawakan kafa ɗaya wanda na ce to aya za a rubuta ainihin annasu wal malu. Duk aya za a rubuta annasu wal malu, sannan kuma sai a rubuta sura izawakan kafa ɗaya, sai suratul sharhi alam na sharaha kenan, ita kuma za a rubuta ta kafa tara, ita ma duk aya a rubuta annasu wal malu. Sai sannan iza ja'a nasrullahi ita kuma kafa 14, duk aya ita ma za a rubuta wannan. Sai kuma wa iza ra'aw tijaratan wanda nace ita kuma 114 za a rubuta. Wa iza ra'aw tijaratan wannan ayar ba Za a rubuta ta kafa 114. Ita ma duk aya za a rubuta annasu wal malu. Bayan an gama gabaki ɗaya, shine ne bayani na to za a sami kwakwa, sai a siya a fasa, sai a ainihin tarbi ruwan a ɗan kofi ko wani guri, sai a wanke ainihin a ma iya cewa wato wannan rubutun, amma ana so a wanke da ruwa ne ɗan kaɗan. To sai a haɗa da wannan miski na gari da aka haɗa da ainihin kitsan barewa da kuma sassaƙen danya da aka daka shi ya zama gari. To sai a haɗa da wannan rubutun, ma'ana sai a zuba a ciki. To idan aka zuba a ciki, a cakuɗa, a cakuɗa sosai. To in aka cakuɗa sosai, kamar yadda na ce, rubutun kaɗan ake so a ainihin wanke. Sassaƙen ana iya samun shi da ɗan yawa, sannan muski na garin shi ma a same shi da ɗan yawa, sai a zuba a ciki. To sai ya zamanto kamar duk sanda mutum zai fita, ana so in so samu in kai alwala ko kika yi alwala, in za a tafi wurin nema ko sana'a ko kasuwanci, kai ko da ma ba fita ake ba, a gida ake ko kuma a wani guri ake, to sai mutum ya yi hayaƙi, ma'ana kai turare. Za ka turara ƙafafuwanka da hannuwanka da fuskanka. In ma ka so, za ka iya yin turare gabaki ɗaya ka lulluɓe jikinka gaba ɗaya. To amma kana faɗin buƙatunka. Insha Allahu rabbi, wannan radda ka fara za ka ga abin mamaki. Yana da ƙarfin gaske sosai, jalabi ne ba ƙarami ba, yana da matuƙar tasiri. To idan aka so a ƙara ma aikin ƙarfi shine, to sai kuma a karanta a waɗannan, ma iya cewa tun daga kan izawaƙan. Ita izawaƙan ana so a ainihin yi wuridin, to ana karanta ta ne kafa 41, sannan sai a karanta suratul sharhi, ma'ana alam na sharaha kenan, kafa 313, sannan sai a karanta iza ja'a nasrullahi, ita ma 313, sannan sai a karanta wa iza ra'au tijaratan, ita ma 313. Haka ake yi, ma'ana iza ce ake yi 41, sannan sai a karanta alam nashraha a kafa 313, sannan sai iza ja'a kafa 313, sai wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan fadu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma indallahi khairu min al-lahwi wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin, sai an yi ita ma 313. To ana iya yin turaren kuma ana wurdin. To insha Allah rabbi, aikin babba ne, ana yi kuma ana sadaka, ana ainihin yin hadiya, ya danganci abin da Allah ya hore. In kana da halin da zaka iya yanka a ba almajirai sadaka, to falillahi alhamdu. In kuma babu hali, to ana iya yin dai waina da su kosai da abinci ko a dafa shi ma duka a raba a ba almajirai sadaka. To wannan mutum ya yi shi zuwa kwana 7 kadai, insha Allah rabbi, in dai buɗewan al'amura ne da harkoki da ci gaba da samun ɗaukaka da farin jini a cikin yardar Allah cikin ƙanƙanin lokaci, na tabbatar sai an yi min godiya kuma sai an yi min addu'a ta alkhairi, don wannan sirri sirri ne mujarrabi mai kuma ƙarfin gaske a cikin yardar Allah. Sannan a sirri na biyu wanda za mu yi magana shi kuma fannin da ya shafi dafa'i ne. Shi kuma yadda ake yin sa shine, za ka sami, ma iya cewa, za ka sami, wato za a sami kainuwa. Akwai wata, ko in ce wani tsiro da ake ce mashi kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba, da shan mutane ne ko ruwa ba zai sha ba, haka ake mata kirari. Sannan sai a sami ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya shi ma wani tsiro ne, ko in ce wani ganye ne, wani tsiro ne da akan same shi a wurin masu magunguna na gargajiya da ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To bayan an haɗa su da kainuwa da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, su biyu kenan. To sannan sai a sami wato garin hantiti. Ana samun shi a wurin masu sai da irin su habbatu sauda da dai sauransu, garin hantiti. Ana samun wanda yake gari ne, akan kuma samun wanda yake da ƙulalai. Za a gan shi kamar ƙuli-ƙuli yake haka, yana da ƙulalai mulmulallu, hantiti akan ce masa. So in aka samu garin hantiti, sai kuma a samu kitsan baƙar kaza. Kazar baƙa ƙirin, amma an so a samu kazar ta Hausa. Ba kazar agir ba, ba kazar Turawa ba, kazar Hausa. In aka yanka ta, to sai a cire kitsanta. To sai a haɗa da wanda, sai a daka ainihin wato ma'ana kainuwa da kuma ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan hantitin mai ƙulalan aka samu, sai a daka shi shi ma. Idan kuma mai garin aka samu, to bayan an daka waɗancan sai a zuba garin a ciki. To.
To bayan an zuba garin sai a sa wannan kitson bakar kazar, sannan sai a rubuta suratul Yasin. Amma yadda ake yi, idan aka zo mubin na farko za a rubuta li'ilafi kafa ɗaya. Sannan idan aka zo mubin na biyu za a rubuta li'ilafi kafa biyu. Idan aka zo mubin na uku za a rubuta li'ilafi kafa uku. Idan aka zo mubin na huɗu za a rubuta li'ilafi kafa huɗu. In aka zo mubin na biyar za a rubuta li'ilafi kafa biyar. In aka zo mubin na shida za a rubuta li'ilafi kafa shida. In aka zo mubin na bakwai za a rubuta li'ilafi kafa bakwai, ma'ana suratul Quraish kenan. Kowace dukkan mubin za a rubuta suratul Quraish, ma'ana li'ilafi adadin yawan wannan mubin din. In na farko ne li'ilafin kafa ɗaya ne, in na biyu ne li'ilafin kafa biyu ne, in na bakwai ne mubin din na ƙarshe to li'ilafin kafa bakwai ake rubutawa. To bayan an gama yasin din kafa ɗaya kuma an shigar da li'ilafin a haka yadda ne bayani, to sai kuma a rubuta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah kafa 111. Bayan an yi la haula wala quwwata illa billah kafa 111, sai a rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, kafa 450. To sai a hada su gabaki ɗaya, sai a ainihin wanki, amma ana so a sami ruwa ne kuma ɗayan biyu, ko dai a sami ruwan sama ko kuma a samu ruwan zamzam. Ko ruwan sama ko ruwan zamzam, duk wanda aka sa yayi. To sai a wanke da wannan ruwan kaɗan. In aka wanke da wannan ruwan kaɗan sai a zuba shi cikin waɗannan mahaɗan na kainuwa da ƙaiƙayi ko kan masheƙiya da hantiti da kuma kitson baƙar kaza, sai a cakuɗa kamar yadda muka bayani wancan na farko kenan. To haka ake yi. Idan aka cakuɗa ɗin shi ma hayaƙi ake yi, ma'ana turare ake yi da sauransu. To shi kuma wannan ko da jifa aka yi ma mutum ko tsafi ko wani sihiri ko wani mugun abu, yadda ake ana yin turare ne da daddare kafin a kwanta bacci. Sai kai mutum ya lulluɓe jikin shi baki ɗaya, sannan sai ya ainihin turara jikinsa, ya faɗi cewar Allah ya warware duk wani hali da yake ciki na bala'i, na wani masifa da ke damunsa, Allah ya lalata wannan, ko jifa ne ko tsafi ne ko wani sihiri ne, Allah ya lalata wannan abin da izinin Allah. Shi ma cikin yardar Allah za ka ga nasara da biyan buƙata da samun waraka, ko za ki ga nasara da biyan buƙata da samun waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma ana yin wurdin kamar yadda wancan shi ma na farko akan yi wurdi, kuma yi wurdin shi ma akan yi yasin ɗin, amma yasin ɗin kafa uku ake karanta ta. Amma duk inda in aka zo mubin ɗin, ana karanta li'ilafin. Ana karanta li'ilafin. Idan mubin na farko aka zo, to za a karanta li'ilafi kafa ɗaya. Bayan an karanta li'ilafi kafa ɗaya, sannan sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 111, sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. In aka zo mubin na biyu, sai a karanta li'ilafi kafa biyu, sannan sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 111, sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. To haka dai ake yi, haka ake yi har mubin ɗin nan guda bakwai. Li'ilafin kamar yadda aka yi rubutu na farko tana karuwa, ma'ana in mubin na uku ne li'ilafi kafa uku, amma hasbunallahu tana nan 450, la haula tana nan 111. To kuma akan yi aikin shi ma tsawon kwana bakwai. To wannan shi ma sirri ne mai girman gaske. Ana kuma iya haɗawa dukkan biyun a yi lokaci guda, ma'ana idan mutum ba zai iya yin wurdin ba, ana iya haɗawa a bashi amfani da ainihin turaren sai a yi mishi addu'ar, ma'ana a yi masa aikin ba, a kuma gabatar da sadakokin da shauransu. In kuma mutum zai iya da kanshi shi shi kadai, to insha Allahu rabi ba matsala, zaka iya yin turaren sannan kuma ka zo ka yi addu'as da sauransu. Sannan wani zai ce to lokacin da aka yi turaren ne za a yi addu'ar ko lokacin ake addu'a? A'a, zaka iya yin ainihin kamar yadda muka ce shi wannan na dafa inda daddare in so samu ne, shi kuma wancan na jalabin ko da safe ko da rana, duk sanda aka samu dama za a iya yi. To za ka iya yin turaren lokacin turaren daban, lokacin addu'ar daban, duka za ka iya yi. In na daddaren ne za ka iya kafin ka kwanta bacci kai turaren, in ya so da rana kai aikin, ko kuma in ka kwanta daga baya in ka tashi kai aikin da sauransu, duka ba yadda bai kasance ba. Za kuma ka iya kana gama turaren ka tashi kai ainihin yi addu'ar da sauransu. Shi ma kuma wannan na dafa in ana yi ana sadaka, ana ba almajirai.
Sannan kuma ya danganci ana kuma amfani lokacin addu'ar da turare mai ƙamshin gaske wanda za a yi amfani da shi wajen shafawa, da kuma ainihin sa sutura, ma'ana kaya masu kyau masu tsarki. Sannan kuma a sami abin sadaka ana yi akai-akai, saboda sadaka tana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa wurin samun ijaba da amsar addu'a da gaggawa, insha Allahu rabbi. Saboda haka za mu taƙaita a nan, insha Allahu rabbi, za mu ɗora a gaba akan wasu fa'idoji masu tasiri, masu matuƙar amfanin gaske, waɗanda za su ƙarar da kai ko su ƙarar da ke, wanda za a samu nasara da ci gaba, insha Allahu rabbi. Kar dai a manta, kamar yadda na faɗi, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama duk sadda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani fa'ida da sauransu za a sanar da kai, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kamar yadda muka yi bayani, a lambar mu ta shafinmu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, wanda da Telegram da shafinmu na WhatsApp duk da ita muke amfani cikin yardar Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allah rabbi za a ci gaba da fa'idantuwa da samun alkhairai daga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbata mana da alkhairinsa.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.